Imamu Al-Hafiz Abul Fadli Iyad ibn Musa ibn Iyad Al-Yahsubi rahmatullahi alaihi. Qala faqihu, wannan babban malami na duniya, masanin fiqhu, masanin hukunce hukunce, ko da malami ya zama al-muhaddith ko al-hafiz, to ba a ce mai al-faqih sai yana istinbadin ahkam. Shi kanshi wata lambar yabo ce wanda ya san hukunce hukunce. To amma al-qadi al-faqihu ne. Kuma a rayuwar Imam al-Qari yayi alƙalanci, alƙali ne, yayi alƙalanci, kuma al-imamu ne. Malaman duniya suka sam suka bashi wannan lambai. Ita wannan lambai ba a baka ita sai malaman duniya ke baka. Kaga Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Nawawi, duk wanda aka ce Imamu, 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 to malaman duniya ke ba mutum wannan kalmar na al-imam. Kuma bayan wannan al-hafiz, kuma masanin hadisi ne. Ana dai ana mai alkunya da Abul Fadli, sunan shi Iyalu ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi rahmatullahi alaihi, Rahman Allah ta tabbata gare shi. Ya ce alhamdulillahi al-munfarid bi ismihi al-asma, godiya ta tabbata ga Allah da yake banta da sunan shi maɗaukaki, al-muqtasi bil izzi al-ahma, wanda yake banta da buwaya tsararra, ba iya shiga ba taka Allah, saboda ba taka Allah tsararra ce, ba mai iya keta ta. Amma kowane ne kai in ba Allah ba ne ba ana keta ba taka, amma Allah ba mai iya keta ba taka shi. Alladhi laysa dunahu muntaha, wanda babu matuƙa mun dunahu ko saman shi. Ita duna tana da ma'anoni guda takwas a larabci, ba yi ma'ana ɗaya gare ta ba, tana da ma'ana kamar guda takwas. To wannan ma'anai ita ce wadda za a ɗora a nan, domin duna tana da ma'anar kamun, duna tana da ma'anar wani. Inna Allaha la yaghfiru ma bi qaumin, a can da yake ce inna Allaha la yaghfiru ma wannan Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, ma duna zalika liman yasha. Kaga duna nan gurin gairu zalik. Duna tana da ma'anar tahata. Anin ka ce anin jalastu dunal bisat, eh ka gani, jalastu dunal fisat, na zamna bisan shimfiɗa. To duna tana da ma'anoni da dama. To amma nan ma'anarta mafi kusa, allazi laysa dunahu muntaha, wanda babu wata matuƙa saman shi, kuma wala wara'ahu marma, kuma babu wani abin nema ban da shi. Ita wara tana zuwa da ma'anar gaba, tana zuwa da ma'anar baya. An gane ko? To duk abin zaka nema, to me kai Allah? Babu shi. Az-zahiri, kuma Allah nan bayyane yake, la takhayyulan, babu kwatance kwatancen za a iya tunano Allah ga yadda yake, ba ka iya kwatantowa. Wala wahama, kuma babu wani tunani za ka yi na kuskure ka ce ga yadda Allah yake, amma bayyane yake, domin su ya ce huwa zahiru, shine az-zahiru. Mai az-zahiru? Bayyane. To me yasa baka gan shi da idan ka ba? Tsananin bayyana shi ne ya ɓoye shi. An gane ko? Tsananin bayyana shi ne ba a ganin shi. Kuma albaɗini, Allah fakakke ne kuma ba a ganin shi. In ba Allah ba ya sa ya haɗa siffofi guda biyu, kuma kowace siffa na kishiyarta ‘yar wata, a ce kai baɗini ne kuma kai zahiri ne, in ba Allah ba. To ya ɓoyi, Allah ɓoyayye ne ta ƙaddusa, dan saboda tsarkin shi, la udman, wai ba dan baya nan ba. Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, Allah ya roci komai da komai rahama shi da iliminsa. Wa asbaga ala awliyaihi ni'aman umma, Allah ya zubo ni'imomi magama ala awliyaihi ga waliyan shi. Su waliyan Allah suna cikin wani labile na Ubangiji Allah, Allah ya suturta su, ba mai iya gane sai wanda Allah ke so. Su an gaye ne, kamar ka ce amare ne. Yanzu amarya in ba ahalinta ba, da ko inda ya sai ga amarya? Ai sai ahalinta. To su waliyan Allah amare ne. Kisa za ka ga mutane sun cika yawan inkarin waliyai, saboda su waliyai darajojin su koyaya ce. Kana iya ganin mutum ga ya dan unguwarku ne, makwabcinku ne, waliyin Allah ne, amma kai wannan hijabi na bashariya sai hana ma ganin darajar shi, sai ka tare na shi, ka tare na shi, ka tare na shi. Yana da ko matsayi a wurin Allah. To shi ko waliyin Allah zaɓin Allah ne. Su ne bayan da Allah ya jibinci lamarinsu, wanda kuma Allah ta'ala Ya yi alƙawalin ba zai kunyata su ba. Ya Allah ya alƙawalin ba zai kunyata su ba. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ka gani, Allah ya alƙawalin ba zai kunyata waliyan shi ba. Kuma duk inda waliyin Allah yake, shi ƙara ma ɓoyewa yake, ya gwada ma shi bai kai ba. Haka ɗabi'a waliyai take. Shi yasa muƙamin wilaya ba a son ɗaga baki, ka ɗaga hannu, ka ɗaga kai, kai wane ne. An taɓa wani wali da ake ce ma Sumnun al-Muhib, yake ce ma Allah: wa laysa li fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fakhtabirni, wa laysa li fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fakhtabirni. Yake ga ma Allah: Allah, ban da wani wanda wani rabo in ban da kai, ban da wani zaɓin da nake da shi wanda nake so in ban da kai. Allah, duk yadda kaga dama ka jaraba ni, ni ba wanka ne. To da yake muƙamin da ya faɗa bai taka wannan muƙamin ba, sai aka riƙe mai mara, sai ya tsare ƙeta, sai gashi yana ta gaza. To ba ce a jarraba shi ba, to an jarraba shi, sai gashi yana kuka. Wannan baitin da ya sai gashi ya tanakure shi, ya kuma ce: wa laysa li fi suwaka hazzun fa kaifa ma shi ita fa'fu anni. Sannan sai tsari ya zo. Da shi yasa shi muƙamin wilaya ba a cika baki. Eh, muƙamin wilaya ba a cika baki, ka ce kai ne wani, kai ne wani. Ke tun da kake ka taɓa jin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya cika baki a wurin wilaya? Shi koyo ma so yake a ɓoye al'amarin wilaya, ka ba Allah da bawan shi kawai. Kullum ka zama dai kai kana ganin kai ne ma koma bayan halitta Allah. Wannan shine muƙamin waliyai. Da haka wa ba'atha fihim rasulan, kuma Allah ya aiko wa mutane manzo min anfusihim, daga cikinsu, amfa sahun zaɓaɓɓensu, urban wa ujuma, ɓangaren Laraba da wanda ba Laraba ba. Da ƙarfi kuma rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ga wannan wani ma wata qira'a, amma ba a karanta Qur'ani ita. Da ƙarfi ja'akum rasulun min anfasikum, maimakon min anfu, min anfasikum, wata kira'a haka take. To shi yasa nan shi Imam al-Qari ya ce Allah ya aiko manzo min anfusihim, daga cikin su mutanen, kuma Allah ya zabo amfa sahum mai zabo su, urban ɓangaren Larabawa, wa ujuman da wanda ba Laraba. Dama duniya jinsi biyu ne, daga Balarabe sai wanda ba Balarabe ba. Wa zakahum, kuma Allah ya aiko mahi tsarkin mutane, mahtidan asali, wa manman da madanganta. Shine ainihin Bahausa ke ce ma gugu. Idan za a fara saƙa tabarma, ba ana ɗan fara wani abu, shi kanshi za a yi ta liƙa komi ya ta girma, to shine mahatidu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin komi. Wa arjahahum, manzo Allah shine mahirin jayen mutane gaba ɗaya, aqlan wa hilman, cika hankali da haƙuri. Babu mai hankalin manzon Allah. Hankalin da Allah ya ba wa mutane duk duniya, to kaman ka samu reren duniya gaba ɗaya, sai ka ɗauko ɗaya, sai ka kwankwatsa hikar ‘yan makowa kingin da aka baro shine da hankalin manzon Allah. Wannan ɗayan da aka ɗauko shine aka raba ma mutane. Sai sa zai kai manzon Allah hankali? Babu, sallallahu alaihi wasallam. Wa awfarahum ilman wa fahma, manzon Allah kuma shine mai cikan mutane ilimi da fahimta. Ya yi kowa ilimi kuma ya kowa fahimta ilimi, saboda shi ai malamin shi Allah. Wa qawahum yaqinan wa azman, manzala shine mafi ƙarfin mutane yaqini da ɗauran niyya. To shine Allah ya aiko mamu. Wa ashaddahum, kuma shine mafi tsananin mutane bihim ga su mutanen, ra'afatan rangwame, wa rukman da tausayi. Ya yi kowa tausayi sallallahu alaihi wasallam. Zakkahu, Allah ya tsarkake manzon Allah ruhan wa jisma, ruhin shi da jikin shi. Wannan wa duk Imamul Qari na wani abu da ake cewa bara'atul istihlali, yana zuba wannan shingida ne dan ka san wani tahin shi maganar manzon Allah zai. Ka ji ya kawo wani tun da maganar manzon Allah yake yi, to dan a san cewa maganar fa ma'aiki zai. Wa hashahu, Allah ya kiyaye manzon Allah, kuma Allah ya tsare manzon Allah. Shine ma'anar wa hashahu, Allah ya tsare manzon Allah aiban, ba mai iya aibanta shi, wa wasman da kuma daɗin aibi, aibi da wasu, shi wasu mu abun da za a soke ka.
Shi ko aibi na zahiri wanda za a gani. Shi ko wasu ma abin za a ce, ah, ya barawo ne, ba aibi ba ne ba. Yayin ga mutum kyakkyawa sai a ce barawo ne. In ka mai sura yana da aibi, amma satar da aka ce na yi wa aibi ne. To annabawan Allah dukkan su ba sayyidina Rasulullahi ba, dukkan haka suke. Fa amana bihi, ga ya can fa'ilin, man wa'azzarahu, ga ya can fa'ilin, wa nasarahu, ga ya can fa'ilin. Shi ake ce mata nasu wurin malaman balaga, wurin malaman nahu. Wa amana bihi, ya ba da gaskiya da shi, wa azzarahu, ya girmama manzon Allah, wa nasarahu, ya taimaki manzon Allah. Waye? Man ja'ala Allahu lahu, wanda Allah ya sanya mawa fi magnami sa'adati, a cikin ganima ta arziki, kisma. Allah ɗiban mai rabo ce, to kai mai arziki ne an shi. To shine ke imani da manzon Allah, shi ke girmama manzon Allah, shi ke taimakon manzon Allah. In ga mutum bai imani da manzon Allah ba, bai girmama manzon Allah ba, bai taimaki manzon Allah ba, bai da rabo duniya balle lahira. Wata watahu hikimatan wa hukuma, kuma Allah ba manzon Allah hikima, kuma Allah ba manzon Allah sanin hukunce hukunce. Hikima shine ilimi, hukuman sanin hukunce hukuncen da ke cikin ilimi. Wa fataha bihi a'yunan umyan, kuma Allah ya buɗe idanuwa makahi. Kowa kake kamun zuwa manzon Allah makaho ne kai, imma makaho hissan ko ma'ana, makahon zuci. Ai wanda inna ma inna hala ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Haka qulubul lati fi sudur ita ke makancewa ko. To da manzon Allah ya zo sai ya buɗe idanuwan makahi, makahin zuciya. Duk wanda manzon Allah ya samu ya ba da gaskiya da manzon Allah, to yanzu idan shi ya buɗe na zuciya. To shine nan ma da ya ce wa fataha bihi a'yunan umyan, manzon Allah ya buɗe idanu makahi, wa quluban gulfan, da zukata kullallu, wa azanan summan, da kunnuwa daɗaɗu kurame. Fa amana bihi, ya ba da gaskiya da manzon Allah, wa azzarahu, ya girmama manzon Allah, wa nasarahu, ya taimaka ma manzon Allah. Man ja'ala Allahu lahu fi magalimi sa'adati qisman, wanda Allah sanya ma rabo a cikin ganima ta arziki. Da Allah ya raba ganima arziki, to kai an baka rabanka, sai ka ji kana kai imani da manzon Allah, kana taimaka ma manzon Allah, kuma kana girmama manzon Allah. Wa kazaba bihi, ya ƙaryata manzon Allah, wa sadafa an ayatihi, ya juya daga barin ayoyin da Allah ya ba manzon Allah. Waye? Man kataballahu alaihi shaqa'a hatama, wanda Allah ya tabbatar mai taɓewa ta tabbata kan shi. Dama taɓaɓɓe ne, dama ka san mai arziki wanda ya samu arziki tun cikin cikin mahaifiyar shi, shaƙi wanda ya taɓe tun cikin cikin mahaifiyar shi. To mai arziki na asali shi ba manzon, shi ke ba da gaskiya da manzon Allah. Shaƙi na asali kuma shi bai ba da gaskiya da manzon Allah. Wa man kana fi hazihi a'ama, wanda ya zama makaho wannan rayuwar, wa huwa fil akhirati a'ama, ranar lahira ma zai tashi makaho. Amma ya ce ma Allah, lima hashartani a'ama, Allah dan ni ka tada ni makaho? Sai ta kazalika ajirka ayatuna fa nasitaha, ai ayoyin mu sun zo maka ko baka yi amfani da su baka gwada kamar kamance da su, sai aka yi ka tashi makaho. To makanta irin waccan makanta Allah ya kiyaye mu da ita. Amma ai da kai makahi na ainihi ko wanda kuma su ba makahin ba ne ba, kamar irin su Abdullahi ibn Ummi Maktumin, kaga makaho ne zamanin manzon Allah, amma kaga ba makaho ba ne ba, ga ido yana gani, hasili ma wurin yaƙi waje. Ka taɓa ganin makaho ta yaƙi? Shi wurin yaƙi ya shahada, yaƙi aka yi ta da shi ya ɗauki takobi, shi ma wurin yaƙi ƙarshen rayuwar shi nan ya shahada. Sallallahu alaihi wa sallama salatan, Allah ya salati ga manzon Allah ya gaisuwa salatan salati tanmu, shi salatin da zai ci gaba da tahiya, ya ci gaba da tahiya bai da iyaka. Kuma watun ma, kuma shi ma salatin a daɗa shi, filin ya zama mabani lil ma'lum da mabani lil majhul. Shi salatin ya ci gaba da tahiya da kanshi, kuma a ci gaba da jan shi, ana ta yi, ana ta yi, sai shi ke sa ayyukan manzon Allah wa ala alihi, da alayen manzon Allah, wa sahbihi, da sahabban manzon Allah, wa sallama taslima, Allah ya yi masa aminci cikakken aminci. Amma ba'adu, bayan haka, ashraka Allahu qalbi wa qalbak bi anwar al-yaqin wa ladafa bi wa lak bima ladafa bihi bima ladafa bi awliyaihi al-muttaqin alladhina sharrafahum Allahu bi nuzul qudsi wa awshahum min al-khaliqati bi unsi wa hassahum min ma'rifati wa mushahadati ajaibihi ajaib malakuti Wa asari qudratihi mimma mala'a qulubuhum habratan wa laha uquluhum fi azmatihi hayra, faja'alu himmamahum bihi wahidan, falam yaraw fi ad-darain ghayrahu mushahadan, fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amun, wa bayna asari qudratihi wa ajaib azamatihi yataraddadun, wa bil inqida'i ilayhi wat tawakkul alayhi yata'azzazun, lahijina bi sadiqi qawlihi qul illahu thumma dharhum fi hawdihim yal'abun. To wannan gaba ɗaya da muka shin duk ana ce mata jumla mu'tarila. Wannan jumla ce du'a'iyya dukanta mu'tarila, amma ba'adu fa innaka karrarta shine karatun. Amma wancan da ya shigo tsakiyar su to addu'a ce malam ya tashi. Sai sa na jawo karatun sai da muka haɗe da mahaɗin. Wannan fa innaka domin fa ita ce jawabi ta amma ba'adu. Dai ga amma ba'adu zaka ga fa ita ce jawabin amma ba'adu, da fa ake jawabin amma ba'adu. To shine wannan. Sai mu koma can inda muke. Amma ba'adu bayan wannan asharaka Allahu qalbi wa qalbak, Allah ya haska zuciyata, Allah ya haska zuciyarka bi anwarin yaqini, da haske na sakankancewa. Malamai suka ce to wannan lamirin wurin wa yake komawa? Na muhadabi ne ko tajaridi ne? Abin da ke tajaridi kawai mutum yayi bayani da wani amma alhali ba kowa bayan shi tare da shi. Halilan ya uja bil muhasabi wanzila. Yanzu in ka tambaye mai 20 ne da Allah su wane ne? Ba wasu mutane. Shi ake ce mata jaridi. Kifanar min zikira habibin wa manzilin ko bi siqil luwa baina dukhuli fa hawmali. Ba wani, shi ake ce mata jaridi. Sai ka jawo mutum kamar kana magana da wani alhali ba da kowa kake ba. Aka ce shi nan Imamul Qari ya wuce wannan matakin. To da wa yake magana? Aka ce da kwai wanda ya tambaye shi amma dai bai haɗu kwani ba, amma tabbas wani ya roƙe shi littafi. Tabbas wani ya roƙe shi amma dai Imamul Qari bai bayyana kwani ne ba. To shi yasa ce asharqa Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin. Wala dafa li, Allah ya tausasa gare ni, walaka da kai, bima ladafa, ga irin abin da Allah ke tausasawa bi awliyaihil muttaqin, da waliyan shi masu tsoron Allah, allazina sharrafahum Allahu, wanda Allah ya ɗaukaka su bi nuzuli, da gara ta ƙudusihi, ainihin tsarkakakka da Allah, shine nuzulu, nuzulan min ghafurur rahim. Wa aushahahum, kuma Allah ya sanya musu kewa min al-khaliqati, daga halittu, ya zama ba su mu'amala da kowa, bi unsi, da Allah kada suke ɗebe kewa, ma'ana su ma'abuta zikirin Allah ne. Wa khassahum, kuma Allah yake banci wannan bayin shi, wa khassahum, yake bance shi min ma'rifati, daga sanin Allah, wa mushahadati ajaib malakutihi, da ganin alamomi ko abubuwan ban mamaki na mulkin Allah a malakut, abin da yake mulkin sama ba mulkin ƙasa ba. In mulkin ƙasa ne ya ce mulku, amma mulkin sama ya ce ma malakut. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wa yakuna minal muqinin. To shine wa asari qudratihi, da alamomin qudrar Allah. Dama ai sai waliyan Allah ke iya gane haka. Mimma mala'a qulubuhum habratan, da abin da Allah ya cika zukatan wannan waliyan da farin ciki. Wawalaha uqulahum, Allah ya kidima hankulansu fi azmatihi, wurin ganin girman Allah, hairatan, da ɗimaucewa, suka kiɗime, suka rikice ma, suka rasa gane girman Allah. Dama ai adamul idraki idraku, kai tunani, kai tunani, kai tunanin girman Allah, ka rasa gane yadda Allah yake. To kai ka kama hanya, kai ka kama hanya. Amma wanda zai gane ce ai kaza ne, to bai san komai wannan. Wajalu himamahum, duk waliyan Allah sun sanya himamahum, himmominsu, bihi, ga Allah, wahidan, abu ɗaya ne. Tafarraqatul ahwalu wal maqsudur rabb. Kowa ya biyo ta nan, wannan ya ratso ta nan, wannan ya ratso ta nan, amma doron Allah ba. Ai da Allah ce ku ruga, fafiru ila Allah, ku ruga ku tai wurin Allah. To kowa na gabas ya rugo, na kudu ya rugo, na arewa ya rugo, na yamma ya rugo, duk wurin wa za a? To duk haka waliyan Allah suke, ba da kawai waliya ba, ko ina kowane ya rugo, amma wurin wa za a? An haɗu wurin Allah. Shine nan ma da ya ce ainihin faja'alu himamahum bihi, himmominsu da nihin Allah su ya zama abu ɗaya. Walam yarau fi daraini gairahu mushahada, ba su ganin wani abin diba fi daraini, duniya da lahira, in ba Allah ba. Fahum bi mushahadati jamalihi, Su waliyan Allah, saboda mushahada ta jamala ta Ubangiji Allah wa jalalihi, da kwarjini na Ubangiji Allah, ya tana'amun, nan suke samun ni'imar su. Wa baina asari qudratihi, tsakanin alamomi na ikon Allah, wa ajaibi azmati, da abubuwan ban mamaki na girman Allah, ya taraddadu, nan suke kai su kawo, su kai su kawo, su kai su kawo, su kai su kawo. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Ka gani shi Allah ya ce sabanin dare da rana da abin da kuke gani aya ce, amma li ulil albabi, ga masu hankali. Zuwa ne ulil albabi? Sai Allah ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kuma wa tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Haka duk wannan ya nuna cewa ashe tafakkuri ibada ne. Mutum ya shiru ya riƙa kallon tauraro da irin tauraron ke taƙallubi, ka riƙa ganin rana da take fitowa, da take faɗuwa, daga wata da yake fitowa, da yake zama har ya zama tun yana hilalu ya zama Kamaru, ya zama badaru, har ya zama ya faɗi kuma ya ƙara fitowa. Kai ta tunanin wannan abin shi kanshi, in tunaninka na ganin ala asaru ne na Ubangiji Allah, duk sanda kake tunani ibada za a rubuta maka lada, ibada ake rubuta maka. Kisa shi mumini rayuwar shi ba ta ya gaban za. In ba sallah kake ba, to zikirin Allah kake. In ba zikirin Allah kake ba, tafakkuri kake. In ba tafakkuri kake ba, bacci kake. Kuma naumul alimi ibadatun. Haka kullum mumini shi cikin ibada yake, sai in ya so ya zaman banza, baya zaman banza. Daka wabil inqida'i ilaihi, da yankewa zuwa ga Allah, wa tawakkul alaihi, da dogaro ga Allah, ya ta'azzazun, suna buwayantuwa da wannan. Lahijina, suna masu fakewa bi sadiki qaulihi, da gaskiyar faɗan Allah da yake cewa qulillahu summa zarhum fi hawbihim yal'abun. Ya Rasulullahi, kai dai ga ya musu, kai dai ga Allah kake, ba gunki ba ko Lata ko Uza, Allahu. Summa zarhum, sannan ka ƙyale su, yal'abuna, su tawalgi, fi khawbihim, a cikin kutsawarsu, a cikin bannace bannace. To sannan sai yanzu labarin amma ba'du yake, amma ba'du fa innaka karrarta alayya su'ala, haƙiƙa ka maimaita tambaya gare ni. Yanzu in ba wani tambaye shi ba ce karrarta, a ya ce karrarta, wali bai ƙarya, ko ya yi sai ya tuba. To balle Imamul Qari fi majmu'i, ka ce in maka wani abu wanda yake matattali, ya talammanu ta'arifa, wanda ya tattaro sanarwa bi qadar al-Mustafa alaihi salatu wassalam, in tattaro maka wani abu wanda ke gwada girman darajar manzon Allah, wa ma yajibu lahu, da kuma tare da abin da ya wajaba ga manzon Allah, min tauqiri, na daga girmamawa, wa ikrami, da darajawa, kuma wa ma hukumu, kuma in gaya ma menene hukuncin mallami wafi wajiba azimi zalikal qadar, wanda bai cika girman wannan kadarin na girman manzon Allah ba, me hukuncin shi? Au qasara fi haqqihi, fi haqqi mansubihi, ko ya takaita ga haƙƙin mansubihi, matsayin manzon Allah aljalili mai girma, kula mata zufurin dacin akaiwa, wanda ya rage daidai da dacin akaiwa, me za a yi mashi? Wa an ajma'a laka, kuma ka ce in tattara maka mali aslafina, abin da yake ga malaman mu magabata, wa a'immatina, da shugabannin mu, fi zalika min maqalin, na daga zantuttuka. Wa ubayyinuhu, kuma zan bayyana maka wannan abun, bi tanzili suwarin wa amsalin, zan kawo maka suwarin abu yadda yake, shine tanzili suwarin. Idan ya ce Imamu wani ya ce kaza, yadda bai rage komi, bai rage komi, zai kawo shi yadda yake, wanda in ka je cikin littafin za ka gan shi haka yake. To shine tanzilu suwarin wa amsalin, da yawan misalan da malamai suka kawo. Fa'alam, to ka sani cewa malam, tunda ka dora ma wannan aikin, akramakallahu annaka hammaltani min zalika amran imra. Allah ya girmama ka, ka san cewa ka ɗora mana amuran al'amari Imran mai wahala. Wa arhaqtani, ka ainihin tsananta mani, shine irhaq, ka tsananta mani, ma'ana ka matsa mani, fi ma nadaftani ilaihi usran, da abin da ka kira ni in maka, ka tsananta mani ga abu mai wahala. Ka ce in yi magana akan wannan abun, abu ne mai wahala. Wa arqaitani, kuma ka hauhawar da ni, bima kallaftani, da abin da ka kallafa mani, murtaƙan sa'aban, mahauhawa mai wahala haiwa.
Mala'a qalbi ru'uba, wannan abin da kace in yi ya cika zuciyata da tashin hankali da razani. Fa innal kalama fi zalika, domin magana a cikin irin wannan abin da kace ayi, yastad'i, yana jawo taqdira usulin, kaddara asalin abu yadda yake, wa tahrir fusulin, wa taharira fusulin, da gyara rauraye fasali, ai fasali gyararre babu wani kuskure cikin shi, dan abu ne wanda ba a san a samu kuskure ko yaya yake a cikin wannan janaza. Wal kashfa, kuma da yayewa an ga waliba akan abubuwa masu zurfi wadda ƙa'iƙa da masu wahala. Abu masu zurfin ganewa shine gawamin. Ana cewa mas'ala gamira ko mas'ala daƙiƙa. Daƙiƙa ba ta daƙiƙin bahaushe ba, kaga bahaushe cewa ne daƙiƙi ne ko? Sai da kai mas'ala daƙiƙa, mas'ala mai wahalar gani, ba ko ina za ka ganta ba, to su ne daƙa'iq. Min ilmin haqa'iqi, na daga ilimi na haƙiƙa, mimma yajibu lin nabiyyi, na daga abin da ya wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa yudafi ilaihi, da abin da ake raba wa manzon Allah gila da amincin Allah. Ka ce kuma in yi maka magana wal muhabbati, in yi maka magana menene muhabba, meye muhabba, dan manzon Allah habibullah, habibullahi ne. To a bambance maka menene muhabba wal khulla, kuma
Aw yamtani.
Aw yamtani'u, ko abin da ke hannuwa ga manzon Allah sallam, aw yajuzu alaihi, ko abin da ke halitta ga manzon Allah. Haka duk wannan karatu in kun ji, in muna tare tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshe, shine muka tattauna. Wa ma'rifatin nabi, kuma mu san menene, wane ne annabi, waye annabi, wa rasul, me manzo, wa risala, mai manzanci, wa nubuwa, me annabta, wal muhabba, me soyayya, wal khulla, me ce menene badadayintaka. Wannan dukan su muqamatu ne. Manzon Allah annabiyu ne, manzon Allah ar-rasul ne, ko manzon Allah na da risala, ko manzon Allah na da nubuwa, ko manzon Allah na da muhabba, ko manzon Allah na da khulla, sallallahu alaihi wasallam. Ko da zaka samu waɗannan ga wasu annabawa, wa takazallahu Ibrahima khalilan, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilu, to shi manzon Allah shi habibu ne. Kaga in an ce an riƙe ka halilu, wannan an riƙe shi habibu, to sai da ta ko muƙamin halilu sannan ya wuce ma habibu, sai da ya wuce wannan muƙamin. Shi ai habibu yana gaban halilu. Cikin ne zaka ga an kira halilu, an yi maganganu da shi, an yi magana da shi ta sirri. To shi halilu in za a yi magana da shi ba irin wannan wurin ba ne. Kai ka taɓa ji ko ka taɓa ganin wanda aka hau sama da shi aka yi magana? Duk za a yi magana shi na musulman ƙasa. Annabi Ibrahim cikin wuta aka yi magana shi. Yanzu haka in kana da kuɗi ka je garin da aka yi abu, a nuna ma a ce daidai da'irar nan aka yi abu, wanda sun tarihi zai nuna maka. Nan Allah ya magana da Annabi Ibrahim, har ma ya magana da wuta da Annabi Ibrahim ke ciki. Amma shi manzo Allah da yake shi habibu ne, ba nan bisa doron ƙasa aka yi magana shi, za an wuce nan. Annabi Musa kalimu ne, bisa doron ƙasa aka yi magana shi wurin dutsen Duru Sina ako, amma shi manzo Allah ba na aka shi sama aka yi magana shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Yunus alaihi salatu wasalam cikin kihi aka yi magana shi, amma shi manzon Allah sama aka yi magana. Kaga duk wannan bambanci ne na waɗannan annabawa masu darajar gaske. Ƙarshen daraja a ce Allah ya magana da kai, ƙarshen daraja a ce yau an aiko ma mala'ika, shine ƙarshen daraja da babu kamata. Ko so ɗaya mala'ika ya zo, to ka zama cikin sahun masu daraja ta ɗaya a duniya. To balle shugaban waɗannan mutanen shine manzon Allah. Shine ya can Ibrahim ke faɗa a cikin diwani, fa aina duwan min zawa aina kalimu ko wa aina allazina ja wa masjiduhu hutu. To shine wannan. To duk malam zai bayani ya ce an tambaye shi magana menene annabi, annabi wanda Allah ya koma sako, amma aka ce shirunka kai annabi ne amma ka shiru. Kamar bani Isra'ila sai ka samu annabi ya kai 300 cikinsu, amma babban manzon mursali shi ke yasa da saƙon Allah. Amma su duk annabawa ne. Shi zaka an ce bani Isra'ila sun kashe annabi kaza rana ɗaya, sun kashe annabi kaza rana ɗaya. To waɗannan duk annabawa ne, Allah ke masu sirri tsakaninsu da Allah, su sirri ne tsakaninsu da Allah. To su ne annabawa. Ar-rasul kuma wanda Allah ya aiko ya ce je ka faɗa, ko da ɗanka aka ce ka gaya ma, Ko matarka ko mutum ɗaya aka aiko ka wurin shi, ka zama ar-rasul. To balle ar-risala, shi an manzancin gaba ɗaya shine ar-risala, wanda in ya zo maka zaka zama ar-rasul. Wancan kuma aiken gaba ɗaya shine annubuwa, in ta sauka gare ka zaka zama annabiyu. Wal muhabba da ƙauna, wal khulla da ba da ɗayantaka, wa khasa'is hadhihi darajati al-aliyya, da keɓance keɓancen waɗannan darajojin maɗaukaka. Wa hahuna ada ce to nan kaga nan mahamihu, da kwai kwankwalmin dazuzzuka. Mahamahu daji ɗaya kwankwalmi, amma mahamihu dazuzzuka masu ban tsoro. Fi mahamahin zilba wazila bahiyan waya ru'u insanan fu'adal arbabi. Ba haka mai daliya ke faɗa ba? Kwankwalmin daji da ya faɗi nan kuma mahamihu ce da kwankwalmin dazuzzuka, amma ba daji ne itace ba, wannan daji ne na karatu. Daji ne na karatu. Ya kaka ɗauka za ka je ka iska wasu magariya da gawo da ƙaya. Dajin karatu mai ban tsoro da ka leƙa ka karanta kalma 100 baka san ma'ana ɗaya ba, sai ka ce kai, wannan ba irin namu ba ne ba. Ka ji tsoro kenan, ka shiga wani irin dajin da baka iska. To wannan da kai mahamihu, kuma mahamihu fihu masu haɗi masu tsawo, shine fihu masu haɗi da tsawo. Fiha taharu fiha alqada, tsuntsun durwa, wani tsuntsu da ake ce makaɗa. Malamai na buga misali da shi wurin sauri. An ce yana iya tashi daga nan Katsina, bayan ɗebo ta kaɗan, ya tai Kaduna ya ɗebo ruwa Lagos, malaman ke hidi, ya gumtso ga baki ya ba ɗan shi da yake reno, in ya ƙoshi sannan shi ya koma ya shawo na shi. Duk wannan ba shi ne mamaki ba. Abin da ya baka mamaki, da ya tashi ya yi nan, wannan fiffiken nashi na dama, idan ya taɓa reshen iccen gawo, in zai dawo na hagu sai ya shahe shi, saboda wayewa, saboda wayewa. Kamar a ce yanzu direba ne, kawai hannun tuƙi, idan ka juyo kawai mai zaman banza za ka taɓa nan gurin, daga nan zuwa Kano baka kuskure. Da Allah, wa zai wace wannan aikin? Wa zai ci wannan? Wa za a buga mu wannan abin ya ɗauka? Babu shi. Amma sai ga tsuntsu Allah ya ba shi wannan basirin. To wannan dazuzzukan tsuntsu zai iya bacewa ciki. Shine ai can Medeliya ya kawo shi, ta hayyar kuduri fi janabatihi hatta yuhinu sadan wala matawarrad. Shi ma yana magana dazuzzukan karatu ne. Yace hatta tsuntsun nan da ake cewa bambaro, shi dai mai kada din, in ya shiga wannan dajin ino cewa zai yi ya ta neman ruwa har ya ma halaka saboda kishirwa, bai samu inda zai gangara, kuma da akwai ruwa cikin dajin amma bai ma san inda ruwan yake ba. Sai ce to wannan na amma na nihin kaba, yana nihin manyan malamai yake nihi na gurin. Manyan malamai ma an sun shiga wannan wurin, to sai sun yi takatsan suna iya rudewa. Wa taqsuru biha al-khuda, ya ce kuma taki yana takaita a cikin ta, sai kai ina ma zaka ka rude. Wa majahilu, kuma da kai majahilu, wuraren da ma baka taba sani ba. Talullu fiha al-ahlam, wanda hankula za ta iya bacewa in sun shiga wannan daji na wannan karatu. Wa in illam tahtadi bi alami ilmin, in bata nemi shiriwa ba da duci na ilimi. Ma'ana sai kana da wani gyararren malami, kana da ingantaccen malami kwankwasashe wanda ta rude ne ka dawo wurin shi, da ka ruga sai a gaya ma. To in baka samu wannan ba sai ka rude. Wa nazarin sadidin, kuma da tsokaci wanda yake daidaitacce. Wa madahilu, ya ce kuma da kai talallabiya. Wa madahilun man zallati yayi atalik a shaidanu shaitanul gawiyul mufsidi. Ita deliya fa ma'arufa ke cikin ta gaba ɗaya. Yasa duk wanda bai san deliya ba sai ya ga wani littafi ne na luga. To littafin sufi, idan mutum zai za a yi suluki a shigar da wani almajiri saliku ya zuwa shiga ta hanyar Allah, da deliya ma sai mutum ya wasuli. Deliya wannan mutum sai ya wasuli zuwa ga Allah, saboda maganganun da ke cikinta na arfai da irin abubuwan haɗurra na wannan hanyar, karatu ne a ciki. Ya ce wa madahilu, da kai ta lallaɓiya bisa hanyoyin bayan Allah, man zallafiha, duk wanda ya taka ya ce su in tallaɓiya ta ja mutum ta yi dogon zango, ya za ta da shi? Sai ta ɗaga ƙahon shi sama kan shi ya fara dawa ƙasa.
Ba haka ba ne ba? To shi ma man zalla fiha, duk wanda ya darce to ya atalik ashqaru shaytan ga wayin musu, to shi igon shaytan ne za su riƙe shi kacab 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 kacab, sai shaytan ya fasa sai a tafi, sai ka kama dan mumuwa ka ce ai mun ga kaza, ai mu kaza ne, ai mu kaza ne, haba shaytan ya tafi da kai, sai abin da Allah ya Allah shi kyauta. To shi ma na malaka cewa da kuma madahiru tazullu bihal aqdam, qahuwa na darjewa, qahuwa na darjewa, in lam ta'tamid ala tawfiqin min Allah wa ta'yidin, in ba ta samu madogara ba ga tawfiki na Allah da taimakon Allah. Da yawa mutum zai shiga cikin harkar manzon Allah, daga an cewa ne yayi rida, me ya ce? Ai ya ce kaza, a ba ya darje, ya darje, ya darje. Kaga duk ba aikin ba inda yake, kasan inda aikin yake wurin hadarin manzon Allah, ba wai wurin darajoji ba, manzon Allah ya kaza, a'a, ma ya juzu wa ma ya sahilu. Kaga ma ya juzu alaihi wa ma ya sahilu, kaga wannan abu dan hadarin sayyidina Rasulullahi yake. Duk mutumin da bai san waɗannan bai na cikin hadari. Ma ya juzu alaihi wa ma ya sahilu wa ma huwa jaizun alaihi, ma ya jibu wa ma ya juzu wa ma ya sahilu, waɗannan abubuwan guda uku to nan hadari mai girma yake wurin janabin manzon Allah. Kuma dama Imam Al-Qari ai zai mamu shi ne zai ce to duk nan shara fage ne, ya ce in ya zo cikin wannan bayanin ya ce to yanzu ya zo cikin madarar karatu, yanzu ya zo ga ainihin makasudin littafin gaba ɗaya, yanzu zai hide shi, shine ma ya jibu wa ma ya juzu wa ma yastahilu alaihi salatu wassalam. Shi yasa da mutum ya zama magana cewa wani ya yarda, wani ya zama kahu, wani ya lalace, ya ce ma manzon Allah kaza, to kaga abin da bai dace ba ne ya faɗa, Allah shi kyauta. Da haka lakin ni sai dai ni in ji Imam Alƙali lima rajautuhu li, saboda abin na kaunata gare ni duk irin wannan wahalai, Imam Alƙali ce ni zan daure in yi. Kaji ya haɗi wahalhalu, ya ce amma ho zan daure in yi lima rajautuhu li wa laka fi hadha su'al wal jawab, abinda nake ƙauna gare ni ga kai a cikin wannan tambayar da kai da wannan jawabin ni kuma da zan ba da. Kaga mun haɗu mun zama mun ishtiraki wurin sada alkhairi, kai ka tambaye ni, ni kuma ni na faɗa. Kaga ko da an ji abin da aka ji an ce Imam Alƙali ya faɗa, to farkon wanda ya fara tambayi Imam Alƙali shi ya motso wannan sirrin gaba ɗaya. Min nawalin, na daga baiwa Allah, wa sawabin, da ladar da za mu samu da ni da kai, bi ta'rifi qadrihi jasim, da sanar da kadarin manzon Allah mai girma, wa khuluqihi azim, da ɗabi'un manzon Allah masu girma, wa bayanin khasa'isihi, da bayanin abubuwan suka keɓanci sayyidina Rasulullahi allati lam tajtami'i qablu fi makhluqin, wanda bata taɓa tattara ba ga wani abun halitta tun da ake, shi kadai ke da su. Wa ma yudanu Allahu bihi, wa ma yudanu Allahu ta'ala, da abin da ake ma Allah biyayya da shi, min haqqihi, na daga haƙƙin manzon Allah, allazi huwa arfa'ul huquq, wanda haƙƙin manzon Allah shine mai ɗaukaka duk wani haƙƙi. Ba dan komai ba, liyastaqina allazina utul kitaba wa yazada allazina amanu imana. Liyastaqina allazina utul kitaba, dan waɗanda aka ba ilimin littafi kamar Yahudu da Nasara su tabbatar da cewa annabin annabin ne, su samu ta kankancewa cewa abin da aka faɗi masu haka yake. Shi kuma wa yazada allazina amanu imanan, masu imani kuma suna da imani, domin duk lokacin da kaje kaji manzon Allah sai imanin ka ya karu. Yasa kaga duk lokacin da ake mauludi, watan mauludi da ya zo, sai ka ga shi kan shi yanayin ya canza maka, sai ka ji yanayin ya canza ma. In an lura watanni biyu suna da wani yanayi, da maulidi da azumi. Yanzu azumi in tafsiri ake ba irin tafsirin azumi ba, sai ka gare ga kanan dai ka tafi makaranta. Amma in tafsirin azumi ne fa, za ka ji wani shu'ur a cikin zuciyarka. Haka nan in cikin watan maulidi ake maulidi, a ce yau ana maulidi wani wuri kaza, za ka ji wani shu'uri cikin zuciyarka. Amma da an ce maka watan ya wuce, sai ka ji to zan je dai maulidi, amma jikinka zai baka ba watan maulidi kake ba. To shi zuwa irin waɗannan wuraren yana daɗa ma mai imani imani, Allah ƙara mu imani. Wali ma akhadha Allah ta'ala ala alladhina utul kitaba, kuma saboda abin da Allah ya riƙa ga waɗanda ya ba wa littafi na alƙawali, la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Allah ce wallahi ku bayyana manzon Allah ga mutane, kada ku saki ku ɓoye mutane manzon Allah. Haka Allah ya gaya musu. Ka ji wannan abun? To shi yasa zan ansa ma in yi maka, in rubuta maka waɗannan jawabi naka. Na ɗaya kenan.
Na biyunsu, wani ma haddasa bi Abul Walidi Hisham ibn Ahmad al-Faqih rahimahullahu bi qira'ati alayhi, saboda abinda Abul Walidi Hisham ibn Ahmad al-Faqih ya ainihin rawaito kuma ya faɗa garin bi qira'ati alayhi, karatun da ne gare shi, kan ya ce haddathana al-Husayn ibn Muhammad, haddathana Abu Umara an-Namari, haddathana Abu Muhammad ibn Abdul Mumin, haddathana Abu Bakr, حدثنا أبو بكر محمد بن بكر، حدثنا سليمان بن الأشعث أن حدثنا موسى ابن إسماعيل، حدثنا حماد، أخبرنا علي ابن الحكم عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan dogon isnadi, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya faɗa ya ce, mi manzo Allah ke cewa ce mun su ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bil jamin min nar yawm al qiyamah. Duk mutumin da aka tambaya ga ilimi ya ɓoye, to Allah zai mai lizamin wuta gobe kiyama. To Imamu Alƙali ce ni an tambaye ni kuma in ɓoye in kihidi, ni an tambaye ni in ɓoye in kihidi. To duk mutumin da aka tambaya matsalar ilimi saboda rowa rowa ga ɗaliban ilimi ya ɓoye, to Allah zai mai lizami irin lizamin wuta gobe kiyama. Allah shi kyauta. Fabadartu ila nukatin safira. Imam al-Qari to ne gaugawa ya zuwa fa'idoji masu bayyanawa an waje hilgardi ga huskan manufa, mu'addiyan min zalikal haqqal muftaral, dan in ba da haƙƙin da ya farlanta gare ni a cikin wannan. Iktalastuha ala istijaz. Amma Imam ya ce ai haƙuri, yadda aka ga ainihin shifa'i na ɗebo ta ne da gaugawa, tahiyar ga aikin gaugawa ne, ba tsaya na natsu ba sosai, ba tsaya ne na mai da ne duk, a'a, da gaugawa haka ɗan ɗebowa aka yi haka, ɗan ɗebowa aka yi haka aka ba da. Yace istikhalastuha ala istijaz, gaugawa ce. Ka san abin Allah ke horewa, ya Allah ya hore sai ai ta yi, in kuma Allah bai hore ba sai ka ta tunani. An ce Imamu Al-Hariri lokacin da ya rubuta wannan Muqamatul Hariri, ga sana al-Muqama al-Haramiyya ta wurin 49 zuwa 8 zuwa 50 dai can ƙarshe take, ita ya fara rubutawa, ita ya fara rubutawa. Aka ɗauko masarkin garin su aka ce wannan Hariri ya rubuta, ce kai ka rubuta? Ce in shi ya rubuta. Sai ce to in gaskiya ne ga takarda da alƙalami ka rubuta mu wata. Da ya dangwala sai Allah ya ɗauki abin. Yana dangwala alƙalamin sai dai Allah ya ɗauki abin. Sai daga ba Allah mai abin. Da haka in kaga Allah ya kawo abu shi ya kawo shi, in ka kuma ya ɗauki abin shi ya ɗauke shi. An ce shi Abdullahi Gwandu lokacin da ya biyo nan zai je aikin hajji, an tambaye shi game da matsala, aka tambaye shi ɗaya game da sallah. Sai ya ce mai tambayan Allah kai mu gobe ka zo ka ansa. To shi ya ɗauka irin halin gajiya ne na malamai. Da sai da ya zo sai ga ya bashi babban littafi ya ce gashi aje a karanta. Rawul Musalli, ai halin Rawul Musalli kenan. Fi ilmi babai ne qara'u fa'ita wa sawu fihi nazaru fihi qa'ita ko? To wannan ne Rawul Musalli wani kuma baiti 250. Eh, fi rubu alifin ba baiti 400 250 ne, amma cewa ya zo ka ansa kawai. Ya ta rubuta, ya ta rubuta, ya ta rubuta, ya ta rubuta. Ai kamar Maulana Shehu Ibrahim ne. In dai zan na rubutun diwani to rubuta kawai ake yi, ba sai tsaya ba tunani. Yace min gaira an umilin fikira, ba yi tunani ba, ba yi tunani ba, kawai rubuta za a yi ta yi, ai zubo abin ake ta yi, kuma da ya tashi kenan sai aje, kuma da ya a ci gaba. To kaji Imamu Alƙali ce wannan babban littafin da duniya ta sara mawa, ya ce alasti ijalin cikin gaugawa aka yi shi. To ina ta ga yan an tsaya an natsa. Allah ya saka masa alkhairi. Yace me yasa na ce cikin gaugawa? Ce liman mar'u, saboda shi dan adam mutum bisa dadihi yana nan ga katarin abin da yake akai. Me yana yake akai? Min shugulil badani wal bal, shagaltar da jiki. Wai ka tashi kan kana ciwo, in noma kake kana iya zuwa gona, in makaranta kake zuwa kana iya, in malami ne kai kana iya zuwa ka zauna ka ba da karatu, in dan kasuwa ne kana iya buɗe shago. Shugulul badani kenan. Wal bal, wani lokaci kuma sai tunanin zuciya, kai ta tafakkuri, kai ta tafakkuri.
To haka dan adam yake. To duk da waɗannan abubuwan ya rubuta shifai bima kulli da hu, saboda abin da aka rataya ma dan adam min maqalidil mihna, daga rataye rataye na abubuwa na jarabawa, Allah tubtuliya biha, wanda dama haka aka yi dan adam da ita. Dan adam Allah an jarabce shi da fitintunun rayuwa na duniya. In ya tsallake ma wannan tarkon, wani zai faɗa mawa. In ya tsallake wannan, kaka je zaka huta. La rahata fi dunya qatu. Allah ji kan neman lai. Wata rana an tashi karatun sahi, sai ɗauko alƙalami da tawada, sai kuma zai fara rubutun allo wanda ake mai darasu. Malam baban gida sai ce aka nan kalla ba a huta, sai ce kai, la rahata fi dunya qadu. Babu hutu a cikin duniya. Ai daga wannan matsala sai ka haɗa ma wannan. Na wani yaro da suna haɗa da ɗan yaro ƙarami, ɗan yaro ƙarami ne suka haɗa can waje. Dama uwayen ba san a koro shi saboda ya zama rago, sai ya tsaran shi da ƙannin shi sun biyo shi gida da gudu suna bugu. Ran nan da aka biyo shi gida da gudu, yana ganin ya shigo gida, shi kuma ɗan gidan suka kuma taso mai da mabugi ya hita waje, sai ce kai ya sa, ya ce kai ya sa, ya tsamin ba ya ce kai ya sa, ko da wani zai ji shin da na waje ko na gida, waje an koro shi kuma gida an koro shi. To haka rayuwa take, kullum mutum ya zama cikin ƙalubale na rayuwa. A mutum kada ya ɗauki wani lokaci wani lokacin banza ne, ba lokacin banza ga mutum. Ina, ai ba lokacin banza ga mutum. Eh, ƙarai ku Allah taimake mu. Ai ba lokacin banza ga mutum, kowane lokaci ka ɗauke shi lokaci ne mai amfani gare ka. Fa kada tashgulu an kulli fardin wa naflin. Yace ga wannan hidindimin ma na duniya sun ku shagaltar da mutum daga ma farille da nafili. Sai da yawa ga mutum na cikin aiki sai ya ce Allahu akbar, sai ya ce ka lokacin sallah yayi. A shi da zaɓi za a bashi a ɗan ja sallah ya gama aikin nashi. Kuma yana nan wata ruddu ba'da husnul taqwim ila asfali sufla. Ita rayuwar da hidimar rayuwa ta mai da mutum bayan husnul taqwimi, kyakkyawar tsayuwa, mutum ka gan shi duk yake, amma ta mai da shi ila asfali sufla, zuwa mahi kaskancin rayuwa. Sai ga mutum ya tankwara yana ta tahiya da kyal da kyal, amma da in ka san kulce shi sai kai mamakin yadda ya koma haka. Yadda gobe ce. Eh, walau arada Allahu bil insani khairan, da Allah yana ne dan adam da alkhairi, la ja'ala shughlahu wa hammahu kullahu, da ya sa shagaltuwa shi da himmar shi gaba ɗaya fi ma yuhmadu gadan wala yuzammu mahallu, ga abun da za a yabe shi gobe ba za a zarge shi ba ga mahallin da yake. To mafi yawan mutane ai abun da za a zarge mu muke yi, ba abin za a ce mun madalla ba. Shine Imamu Al ce da Allah na nihin alheri ga jinsin dan adam gaba ɗaya, da duk abin da dan adam zai yi, to da shikenan ainihin sai dai a yabe shi gobe, ba za a zarge shi ba ce dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me kai kaza. Naka a wala yuzammu mahallu falaysa samma suwa nadratin na'im aw azabil jahim. Babu wani abu a can lahira in ba ni'ima ba, kyakkyawan ni'ima shine nadratin na'im aw azabil jahim, ko azaba ta jahim. Ai gida biyu ne, in ka leƙa mutum bena ba sai ka je neman shi can ba. To shi yasa ita lahira ke da wahalar sha'ani, gida biyu ne ba na uku, ba na uku. Dole in mutum bai nan yana nan, in bai nan yana nan. To shi yasa take da haɗari, to shi yasa take da haɗari, shi yasa take da haɗari. Ainihin wani wali daga cikin waliyai yana cikin tafiya sai ga wani yaro na sallah, sai ya zo wurin shi mai sallama, ya shiru. Bayan ya sallama sallamai sai ya rubuta da hannun shi yake cewa ainihin halishan shi ya hannu daga barin yin magana saboda harshe na jawo matsala. Da a rubutu ya mashi. Shi kuma malamin sai ce to tunda kai harshen kama kake cewa zai jawo matsala, sai mai wa'azi cikin wa'azi. Wannan abin da aka yi mashi ainihin wannan wali sai ya sanya shi kuka. Shi har ga wani yaro matashi wanda shi ya ma hana kan shi yin magana gaba ɗaya sai bauta Allah. Shi kuma sai ya rubuta mashi wala takatub bi aidika gaira shay'an. Gaira shay'in yasuruka fil qiyamati an tara.
Yace kakka sake ka rubuta wani abu da hannunka in ba abin da kake farin ciki ga shi gobe kiyama ba. Wannan yaron na ganin wannan rubutu sai wata irin ƙara sai haɗe rasu saboda tsoron Allah. To daga shi sai shi cikin daji, sai shirye-shiryen yadda zai mai wanka, ya mai sallah, ya mai sauransu. Sai ya ji hatibi daga sama ce kai ka taɓa shi. Waɗannan wannan bawan Allah mun lamince mai mala'iku za su yi mai wanka, su yi mai sallah, su yi mai komai. To daga inda yaron yake sai ya ɗan matsa gaba, ya ɗan je inda yaron ya yi ibada, ya ɗan shi ma ya ibada wurin, kamin ya je ya dawo sai iske ba ko ƙasa ko sama. Ya gan shi bai nan, Allah ya ɗauki abin shi. To shi yasa bayan Allah in ka gansu to kai ma kowa kyakkyawan tsammani. Kai ma kowa kyakkyawan tsammani. Kakkare na mutum dan kaga yanayin shigar shi. Kakkare na mutum dan kaga yanayin shigar shi. Da ko wani wali da ake cewa Imamul Bulqini. Imamul Bulqini wannan sha'ara ne kawo shi a cikin Tabaqatul Awliya. Shi wani malami, wani wali aka yi a garin su da ya zo shi ai kowa san zahiri shan taba bai da kyau ko? To shi sai da yake. To amma ashe sirrin Allah ke cikin wannan taba ta shi. Ba ana son a bari ba? Idan mutum ya sai sai taba shi ya gama shan taba har abada. To shi sai shi wannan Imamul Bulqini shi kuma babban malami ne, ana ce mai Shehul Islami. Babban malami ne a duniya. Cikin zuciyar shi sai ce wancan a ce wai waliyi ne, wancan kaza, cikin zuciyar shi ha. Tab kamar an yi wa ɗauke sai aka ɗauke ilimin nashi gaba ɗaya. Yau waye gari bai san ko komai bai sani ba. Ga almajirai kuma sun hito karatu ran Asabar. An cika makaranta. Malam ba karatu ko ƙwas. Ka hito? Sai dai ka saurari ikon Allah. Don abin sai ta da mai hankali, sai tattauna da bayan Allah ire-iren shi. Sai ce shi ko ga matsalar su same shi. Sai wani waliyi sai ce mashi, ka tuna na cikin zuciyarka ba ka dan yi dan rasa wani abu ga wani waliyi ba? Sai ce eh, da ka an yi haka. Sai ce to ka je wurin shi ka nemi gafara. Sai je wurin shi ya ce da Allah yana neman gafara, abin da ya yi cikin zuciyar shi ya yi wani abu ta riya mashi wani abu, da Allah ya haƙuri ya yaye mashi. Ya ce to ai ba wani abu shikenan, da ko wani zakara na can hasumiyar makarantar ka, a halbo maka shi, a kawo maka shi a yanke, kada a ci komi, ka hiddo zuciyar zakarar kawai ka gasa ka ci, ilimin ka zai dawo. Haka kuma aka yi ɗauko wannan zakarar ya yanke wannan zuciyar ya gasa ya ci, ilimin ya dawo. Ce to ka bar ja da na Allah, ilimin ka ashe gaba ɗaya an tattala shi an maida cikin zuciyar zakara. Sai kuma kana rena bayan Allah. Allah shi kyauta. Shi yasa ba a rena bayan Allah, ba a sani duk wanda ka gani ka girmama shi. Eh, ka rena kowa, kowa ka girmama shi, ka girmama kowa, ka tsage ka kai wani. Allah shi taimake mu. Wala kana alaihi, da ya tabbata ga mutum bi khuwaisatihi, ya keɓantar da kanshi, wastin qazi muhjatihi, ya tsamo zuciyar shi daga barin halaka, wa amalin salihin yastazidu, kuma da aikin ƙwarai wanda zai ta neman ƙari, ya ta neman ƙari, wa ilmin nafi'in yufiduhu, da ilimi mai amfani zai samo fa'ida shi, aw yastafiduhu, ko wanda zai ba wani fa'ida shi. Jabar Allah ta'ala sada qulubina, Allah ya gyara kita zukatanmu, wa gafara azima zunubina, Allah ya gafara manya-manyan zunubanmu, wa ja'ala jami'a isti'dadina li ma'adina, Allah ka sanya dukkan tattalinmu don makomanmu, wa tawaffara dawa'ina, Allah ka tattara duk abin da zai jawo mu gare ka, fi ma yunjina, ga abin da ya tsiratar da mu ne, wa yuqarribuna ilayhi zulfa, kuma ya kusantar da mu ga Allah gaba ɗaya, wa yuhzina bi mannihi wa rahmati, kuma ya rabotar da mu da baiwan Allah da rahaman Allah. Walamma nawaitu taqribahu, lokacin da na yi nihin kawo wannan littafin kusa kowa ya san shi, wadaraktu, na shiga cikin tabawibahu, rarraba shi babi babi, wa mahattu, na shinhiɗa ta'asilahu, tabbatar da shi ga asalin shi, wa khallastu tafsilahu, na keɓance, na keɓanta Wani tsarkake tafsilahu, rarrabe shi fasali fasali, wanta haitu hasrahu, na mai takaita shi, wata hasilahu, da tabbatar da shi. Tarjamtu, na farko dai sai na fara sanya ma littafin suna Bishifa, suna littafin waraka, waraka bi ta'arifi huquqil Mustafa, ta hanyar sanar da mutum haƙƙin manzon Allah zaɓaɓɓe wurin Allah. Wa hasartul kalama fihi, na taƙaice maganganu a cikin kitabun Shifa, fi arba'ati aqsamin, a cikin ismu kisimi huɗu. Duka littafin kisimi huɗu ne gaba ɗaya. Al-qism al-awwal, lokaci yayi? Ha, lokaci yayi? To alhamdulillah.